Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kaga wayannan mutanen rami suke haƙa maka gaba dubu.
Kun ji daɗin abin da kuka yi ba, kuma ba haka na koya muku ba, tunda lokacin da kuka shigo sabgan na rediyo, mu ne iyayen gidanku.
Da yarda Allah, APC ba za ta sake cin zaɓe ba sai mun hantsila ta rami a jihar Kano.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da nuna farin cikin su, musamman ma akan ƙudurin nan da majalisun ƙasar nan suka rattaba wa hannu na tirsasa wa jam'iyyun ƙasar nan cewa ba za su sake fidda wakilai waɗanda za su zaɓi waɗanda za su yi wa jam'iyyu takara daban-daban ba, bisa dalilai da suka baje. Daga ciki akwai siyasar kuɗi da take tasiri, inda waɗancan mutane da ake warewa masu suna delegate suke baje hajar su a duk lokacin da fidda ɗan takara ta yi. Wannan ta sa majalisar ta rattaba hannu cewa daga yanzu duka jam'iyyu idan za su fidda ɗan takara, to sai dai a yi ƙato bayan ƙato, a ba mutane dama su fidda wanda suke ganin za su jagorance su. Yanzu haka dai abin da ake jira shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan wancan ƙuduri domin tabbatar sa ko a samu 'yan Najeriya mafarkinsu ya tabbata. To sai dai gabanin nan wani bayanai da ke fitowa shine yadda gwamnonin Najeriya ke nuna rashin jin daɗin su kan wancan ƙuduri, wanda masu sharhi ke cewa gwamnonin na amfani da waccan dama wajen ɗora waɗanda suke da buƙata ta hanyar amfani da su waɗancan zababbun mutane masu suna delegate da suke fidda 'yan takarkaru. Kaga ana siyan su ranar zaɓe ma a nemi inda suke a rasa, a kama musu hotel mai tsada, a kuma je ana ciniki wanda ya fi kuɗi mai yawa shine mutumin da za a zaɓa a wannan rana. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya shine shugaban kwamitin majalisar dattawa mai kula da al'amuran zaɓe, ya ce ya tabbata cewa shugaba Muhammadu Buhari zai rattaba hannu akan wancan ƙuduri domin mahimmancinsa. To sai dai gwamna Samuel Ortom na jihar Benue ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa kada ya rattaba hannu akan wancan ƙuduri domin yana cike da kurakurai, matuƙar dai ba a yi gyara a wancan ƙuduri ba, to fa kada shugaban ya sa hannu. Wannan kira na gwamna Samuel Ortom ya zo ne a daidai gabar da majalisun ƙasar nan suka haɗu gaba ɗayan suka kuma yi wancan ƙuduri. Amma gwamnan na ganin cewa duk da cewa sun haɗin, akwai gyara a tafiyar. Yanzu haka dai kallo ya koma sama, 'yan Najeriya sun zuba idanu, shin shugaba Muhammadu Buhari zai amince da wannan ra'ayi ko kuwa zai bi buƙatar 'yan Najeriya da suke buƙatar ƙato bayan ƙato wajen zaɓen fidda waɗanda za su yi musu takara a zaɓen 2023? To Allah ya kyauta. To sai dai gabanin nan tuni 'yan jam'iyya ke ci gaba da nuna jin daɗinsu da kuma biyayyarsu ga gwamnonin da suke jagorantar su. Misali, a nan jihar Kano, Honorable Auwalu Obala Minjibir ne garze yana jaddada mubaya'arsa ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma sabon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas.
Jaddada goyon bayanmu ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam, His Excellency Alhaji Umar Abdullahi Ganduje Khadimul Islam, bisa irin albin alfarma abu kala-kala da aka yi mana. Na biyu kuma mu ƙara jaddada goyon bayanmu shugabancin mai girma zababben shugaban jam'iyya, ɗan sarki jikan sarki, Alhaji Abdullahi Abbas. Dalilin mu a nan shine mu a Minjibir ba abin da za mu ce sai dai mai godiya. Dalilin mu shine ku sani mun keto mun shigo wannan jam'iyya mai albarka, an zo zaɓen ƙananan hukumomi, an albarkaci gidanmu, tsagin gidan mai girma Sardauna, da kansiloli har ƙwaya uku zaɓaɓɓu. Akwai kansilan mazaɓar Kunya, Honorable Awal Isa. Akwai kansilan mazaɓar Wasai, Honorable Muntar Sa'ad, shi ma ɗan wannan gida ne. Akwai kansilan mazaɓar Tsakiya, Honorable Ali Sagiru Sani Kawu, wanda kowa san irin gudunmawar da ya bayar wajen ci gaban tafiyar mai girma Sardauna. Shi ma an karrama mu ƙarƙashin shugabancin Abdullahi Abbas, an ba mu takara, an ba su kujeru. An zo naɗi, an albarkace mu da kujeru guda. Akwai kansila ta mata, ya halak malak gidan mai girma Sardauna ce, ta nan Hajiya Binta. Akwai Mai ba ciyaman ɗin ƙaramar hukuma shawara akan harkokin tsaro, shi ma ɗan gidan nan ne halak malak, gashi nan Honorable Abubakar Ismail Sarbi. An zo shugabanci na jam'iyya, sani yawancin ku duk kuna nan wajen, shi sa ku muka kira kuma yawancin ku EXCO ne. Allah ya sani an zo an yi canje-canje, an raba shugabancin nan, ma ciyaman zaɓaɓɓe nashi, an bawa ɗan majalisar tarayya nashi, an bawa ɗan majalisar jiha nashi, mu ma an ba mu namu, wanda yawancin ku duk suna cikin EXCO a mazaɓu.
To ko da dai Honorable Auwalu Ubala Minjibir na wannan kiraye ne tare da yaba wa gwamnan Kano da kuma sabon shugaban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas. Rikici ne dai da ke ci gaba da a jam'iyyar, musamman ma tsakanin jagororin jam'iyyar da kuma waɗanda suke da riƙe da manyan mukamai. A kwana-kwanan nan an ga yadda rigima ta yi tsamari tsakanin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar birni da kewaye Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa da kuma ɓangaren gwamnatin jihar Kano. Kan wannan dambarwa dai Mustapha Jeji Sheka ya shigo yana yaba wa Sha'aban ɗin bisa samo aikin koyar da sana'o'i da yi tare da kalubalantar masu ganin baikensa kan wancan ƙuduri nasa.
Ɗan ƙaramin sauro mai hana giwa bacci, mai girma Sha'aban Sharaɗa, kai zaɓin Allah ne, babu abin da za ku iya. Allah ne ya zaɓi Sha'aban ya wakilci ƙaramar hukumar birni, ya je ya samo aiki za a koyawa 'ya'yan al'umma ayyukan yi sama da na naira miliyan 100. Kun zo kun rushe. Muna roƙon Allah ya tsare ka Sha'aban, ya baka goyon baya, babu abin da za ku iya. Allah ne ya yarda Sha'aban ya jagoranci ƙaramar hukumar birni, ya kawo mata ci gaba.
Suna ta maganar cewa wai wancan ginin da aka ce za a yi kamar ba a biyo ta kan ka'ida ba, shi yasa.
Ja'in hassada suke yi, ba sa ƙaunar ci gaban al'ummar jihar Kano. Wannan ai ba demokuraɗiyya ba ce, kana zaɓaɓɓe ka jagoranci al'umma, an je an afkawa aikin da aka ƙaddamar a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin ɗan ƙaramin sauro. Muna roƙon Allah ya baka nasara Sha'aban, babu abin da za ku iya. Wannan aiki babu gudu babu ja da baya, sai an yi shi a jihar Kano, ba wanda ya isa ya hana.
Sun face makarantar Islamiyya za su gina a wannan gurin, shi yasa.
Babu wata makarantar Islamiyya, hassada suke wa Sha'aban. Kai kuma kana matsayin zaɓaɓɓe, mai girma gwamnan jihar Kano, muna da shawara. Kaga wayannan mutanen rami suke haƙa maka gaba dubu, muna roƙonka da ka buɗe idanka.
Wai su waye suke haƙa wa gwamna rijiya gaba dubu ɗin?
Ga su nan da wannan janaran an faɗa janare, wallahi azimu a jihar Kano babu wanda ya isa. Jam'iyyar APC ba ta kowa ba ce, jam'iyya ce ta al'ummar Najeriya. Ba wanda ya isa ya rinka so mana da wani mulki na kama karya a jihar Kano. Sha'aban, Allah ya tsare mana kai, ya baka nasara, ko a yi barau ko a yi baran-baran da mu a jihar Kano.
Mustapha Jeji Sheka kenan daga gidan tafiyar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Masana dai na ganin matuƙar ba a tsawatar ba akan wannan rikici da ke faruwa a jam'iyyar APC, to zai zama abin nan da ka cewa ɗan hakin da karena. Ko a wannan gaba ma dai Lawan na Ama Gyaranya a dai jam'iyyar APC ya garzo yana mayar da martani ga Ibrahim Soja kan batun afkawa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da ya yi.
Na ji wannan yaron Ibrahim Soja Kantin Kwari. Ai koyaushe Aban ya daina siyasa, ai buƙatar Sha'aban ta biya, ya bar tarihin da ko Ganduje ba da wannan tarihi.
Kamar mai girma gwamna ce ba shi da irin tarihin da Shaban Ibrahim Sharaɗa yake da shi?
Shine shugaban kwamitin tsaro na Najeriya da ɓoye bayanan sirri. Yanzu shine shugaban kwamitin tsaro na Afirka gaba ɗaya. Duk Gandujiya banda Muhammad Garba ba mai rekod kamar wannan.
Kar ka manta fa gwamnan fa yayi gwamna, yayi mataimakin gwamna, yayi abubuwa da dama.
Bai riƙe wani matsayi na Afirka ba. Ibrahim Soja da kake habaici da hassada, MD na KNUPDA ma dan bai san ka ba ne. Tasi no garage. Ku ne fa ana cewa za a yi inconclusive na ganka da jar hula. Kace kai ba za ka zauna ba. Ka bi Abba. Kai har dan siyasa ne mai ra'ayi, har ka zo kana wani abu. MD na KNUPDA ma bai isan ka, mu muka san ka ciki da bai.
Dan an gaya wa gwanin naka cewa i gyara nan gun, i gyara siyasarsa, shikenan ba a ƙaunarsa?
Ba wani zancen gyara, ba za mu yi sulhu da gwamnati ba, alfarma annabi a haka za mu shiga zaɓe.
Aka ce sulhu fa alkhairi ne.
Da mutane masu alkawari su cika, ba wanda in aka yi alkawari da su za su karya ba. Wayanda da duk matsoya ne, yanzu dole muka zama mukiya saboda rashin iya gwamnati da rashin iya tafi da al'umma.
Ta kuka ce fa za ku yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin cewa kun sake cin zaɓe a shekara ta 2023. Anya haka ko za ta kai ku ga cin zaɓe?
Da yarda Allah.
APC ba za ta sake cin zaɓe ba sai mun hantsila ta rami a jihar Kano.
Wannan ba fito na fito kake da jam'iyyar ba?
Duk da haka ai jam'iyyar ma antifati za mu yi mata. Kai mu muka yi da kaliman sai na ibi fa saboda ƙaunar Ganduje. Amma yanzu kaga ko duk alƙawarin da aka yi mana ba a cika shi ba. Da yarda Allah sai mun watsa APC rami, kuma wannan gwamnatin ba za mu bata ba. In Allah da sai mun antaya ta rami.
Lawan na ama gyaran yake nan a jam'iyyar APC. Siyasar dai a iya cewa ta ɗau wani sabon salo da tun da fari wasu sauran kujera lamba ɗaya a jihar Kano suka bayyana. Ko daidai daga baya rikice-rikicen siyasa ya sa an ji sun lafa. To sai dai gabanin tabbatar waccan buƙata, Malam Umar Liman dan Fulani na jam'iyyar APC ya shigo na roƙon gwamnan Kano cewa Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura mutum ne da ya bashi gudunmawa a siyasa, don haka akwai buƙatar ya duba makomarsa a siyasa.
Na ji gwamna ya kafa kwamitin sulhu, amma ban ji inda kwamitin sulhu din ba ya kai. Amma ni yanzu ina tunani da Barau da AA Zaura, gwamna ka ɗauke su wani abu. Kuma Barau sanata ne, AA Zaura bai da aikin yi.
Su kuma rago irin su Malam Ibrahim Shekarau a da su kenan.
A ai kwamitin din da na kira ji gwamna ya yi magana a kansa, na kwamitin din tsakanin gwamna da Ibrahim Shekarau. Domin mu Ibrahim Shekarau ya kira mu ya ce kada mu sa baki tsakaninsa da gwamna, kar mu sa baki. Gwamna abin da ya ce da shi bai yi taimako ba tun da ya je sanata. To tun da bai yi taimako ba sai ya ce a'a, ni na taimake shi, shi ma ya taimake ni. Ya sa ni a sanata ba tare da shiri na ba.
To tun da maganar sulhu ake nema, ya za a dinga faɗin kuma irin waɗannan kalamai? Anya ku sulhun nan zai yi kuwa?
A zai yiwu. Gwamnati shi ma ya yi dariya, ya ce da shi, shi bai ce fa banza bakwai ba, bai ce komai ba, amma ya ce dai Ibrahim sai karɓe-karɓe sai kuma rashin kyautata wani.
Wannan ba za a ce kamar wata magana ce ta siyasa da shi gwamnan yi wa Malam Ibrahim Shekarau ba?
To ai ta siyasa ce, dama siyasa ya shigo da shi. Tunda siyasa ce ya shigo da shi, mu kuma mun ɗauka siyasa ce, baya so su ɓata. Gwamna baya so su ɓata da Ibrahim Shekarau. Kuma na ji wani ya aje aiki, amma shi ma na ɓangaren Ibrahim Shekarau ne.
Waye shi?
A wani ne a Kumbotso ya aje aikinsa, domin shi na wajen Shekarau ne.
Anya ba al'amuran ƙaramar hukumar Kumbotsan yake ganin ba sa tafiya daidai ba shi sa ya ajiye aikinsa?
A ajiyarsa da ya yi, ya ji gwamna yana ɓata Shekarau. Da ce bai ji abin da Shekarau ya faɗa, kuma ni ban ga dalilin aji aikinsa.
Dattijo Malam Umaru Liman ɗan Fulani kenan a jam'iyyar APC. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka jam'iyyar PDP, wanda muka jiyo 'ya'yan jam'iyyar PDP na mai da martani ga wasu abokan siyasar su kan batun da Sunusi Kata Madobi yayi. Ga dai muji sigan Jingauda Kwankwasiya.
Wa'annan yara na yi mamakin kalamanku, musamman wa'annan yaran Badamasi da na ji kana wani irin kalamai da kai da ɗan na Audu gidan shanu. Abin da nake kira a gare ku, kun ji daɗin abin da kuka yi ba kuma ba haka na koya muku ba. Tunda lokacin da kuka shigo sabgan na rediyo mu ne iyayen gidanku. Ku ɗauki kafa ku je gidan Sunusi Kata Madobi, ku ce isa a taimake ku a gidan Murtala a baku babura. Kuka ce gidan Barau ba a baku wannan baburan ba.
A ina kai wannan zancen?
A'a, in ba a yi ba za a yi musu ƙarya ne. Kuma kuka buɗe baki kuka ce wa gidan Barau cin amana ku ake yi, in sako ya zo baya zuwa. To kaga wannan abin da kuka farfaɗa akan Kata, idan ma shara hanya kuke so za ku yi, idan wa'ancan mutane sun dawo tafiyar mu ta PDP Kwankwasiya, to wannan tafiyar da kuka yi ba daidai bane ba.
Anya wannan ba yarfan siyasa kake musu ba kuwa?
Wannan abubuwan da yaran nan suke a siyasa sai ake lalata siyasa, sai ga yaro ya taso far mintuna kaɗan kuma an neme shi a rasa. Kar ku ɗauka ku je ku yi magana da mutum daga baya ku je ku sake ta, ku ɗauka wayewa ce a siyasa. Idan na kuma jin bakin ku kun yi kwatankwacin irin wannan siyasa, to za mu zo mu ne daidai da ku, in kun faɗa za mu ba ku amsa, domin abin da kuka yi ba ku kyauta ba, duk da yaran mu ne ko a siyasa ba haka muka koya muku.
Idan ka ce haka, su ba jam'iyyar APC suke ba, kai kuma kana jam'iyyar PDP.
Idan wannan zargin da ake yi cewar a cikin mu yan Kwankwasiya akwai waɗanda suke zuwa gurin Musa Ilyasu, su tafi gidan wani kwamishina, su tafi gurin koma waye zai su karɓi kayansa su ci, daga baya kuma a ji sun bullata wani guri suna afka masa, wannan ma ba daidai bane, mu ji tsoron Allah.
Kai ma ana zargin fa kana yin irin wannan abu.
Wallahi duk wanda na ci kayansa ba zan afka mai ba, ni haka tsari na yake, in kai min halacci zan ce kai min halacci, amma ba zai yiwu in zo gurin ka ka yan mun kuma daga baya in zagaya in ce zan afka maka ba. Tsakanin mutum da mutum akwai amana, kuma tsakanin ka duk sanda kai magana da kai da mutum na ukun ku Allah ne kuma yana kallon ka.
Muji sigan Jingau kenan na jam'iyyar PDP. Har yanzu dai muna jam'iyyar PDP da a wannan gaba shi kuwa sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP Bashir Sanata ya shigo yana kalubalantar gwamnatin Kano kan shaƙe ɓangaren ilimi da ya ce ta yi sakamakon lokacin da Kwankwasiya ke mulki.
Ta daƙile dukkanin ci gaban ɗalibai a jihar Kano, wanda a yanzu a haka ɗalibai 'yan sakandare da suka kammala NECO sun zana jarabawar NECO.
Amma sama ko ƙasa sakamakon su yayi batan dabo, saboda gwamnatin Kano bata biya NECO kuɗi dan a saki sakamakon jarabawar ba, wanda kuma koyaushe daga yanzu jami'o'i na universities da polytechnics da tertiary institutions da dukkanin sauran colleges of education za a iya rufe admission. Kaku daga sanda aka rufe admission, ko da gwamnati ta biya, shi ake kira ta baya ta
Bashir Sanata, gwamnatin nan fa har bashi ta ciyo saboda ta taimaka wa ilimi.
To ai ina amfanin baɗi ba rai? Yanzu misali hukumar NECO bata riga ta saki sakamakon jarabawa ba, ko da a ce an biya kuɗin nan daga baya, amma jami'o'i sun riga sun gama bada admission. Kaga yaran mu sun cutu. Kuma sannan wani tanaji gwamnati ta idan yaran nan suka rasa admission? Shi yasa kullum muke faɗa, duk abin da za a yi bai kai ilimi muhimmanci ba.
Ɗorawa fa suke fa akan abin da kuka bari, sun ce abin da kuka yi shi suke yi.
Ai da irin abin da muka yi suke yi, da sai mu ce san barka, da ko wannan balokokon da hakilo da muke da ba mu yi shi ba, saboda lokacin jagora Kwankwaso, kafin lokacin ma ya ƙare, gwamnati ta je ta biya hukumar NECO, an saki sakamakon jarabawa. Amma a yanzu muna ganin yadda ake yi, haka aka yi last year, haka aka yi 2 years back, sannan kwanan nan aka zo aka yi haka akan jarabawar common entrance, wanda gwamnati bata biya akan lokaci ba har sai da aka makara. Hakan ya haifar da yara ba su iya samu sun shiga JS1 da wuri ba. Ai lokacin da aka yi graduation na ɗan autan gwamna wanda ya kammala karatunsa a Ingila, mun ga yadda suka tashi tun daga nan, da gwamna da matar gwamna da makusantan gwamna da hadiman gwamna, suka tsallake suka tafi har London saboda kawai su je su taya yaro guda ɗaya tilo murnar ya kammala karatun jami'a. Amma gashi nan a matakin sakandare, 'ya'yan talakawa, saboda su ne ba su da gata, an ƙi a biya musu kuɗin sakandare na NECO don su samu dama su shiga university.
Sakataren yada labarai kenan na jam'iyyar PDP, Honorable Bashir Sanata. Sai da duk da wannan kiraye-kiraye da suka da jam'iyyar PDP ke yi, hakan bai hana 'ya'yan jam'iyyar APC yaba gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Musamman ma da muka jiyo Alhaji Musa Abdullahi na yaba gwamnan Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare kuma da tabbatar da siyasarsa ga Honorable Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC.
Domin in ba dan an gamu da Abdullahi Umar Ganduje ba a jihar Kano, da tuni jihar Kano ba haka take ba. Kuma ina kira da Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, muna kiran ka, kai wa Allah da maiki, ka bar wannan tafiyar ta 'yan taɓare, ka tuna abin da Kwankwaso ya maka. Kuma inda Kwankwaso ne aka yi masa wannan abin, bilahi la ilaha illa ba ku isa ku yi masa wannan abin ba. Kwankwaso sai wanne iga dama zai sa a ɗan majalisar tarayya, a sanata, a ɗan majalisar jiha, a ciyamomi, a kansiloli, duk sai wanda iga dama zai sa.
Amma me laifi? Saboda sun ce a zo a gyara, a yi tafiya guda ɗaya a
Abin da yasa nake gaya maka haka, in ma sun shiga sun ce za su kada jam'iyya, ku je ga ku ga.
Sun ce za su kada jam'iyya.
Ai ce suka za su kada jam'iyya ai.
Yaushe suka faɗa?
Me yasa ya shiga ciki? Wannan rigima ba tasa bace. Duk wani wanda ya samu wannan mukamin, wallahi albarkacin Abdullahi Umar Ganduje ne, albarkacin dan sarki jikan sarki ne, albarkacin Dr. Nasiru Gawuna, albarkacin Murtala Sule Garo. Ba dan da kai ba da ruwa ya ci Kano. Ganduje, ka ci gaba da aikace aikace, saura haɗe jarau kai mata ita ma gadar sama uku za ka yi. Kuma shugabanni da kwafinoni da advisor da daraktoci, ku fito a yaƙi irin na siyasa.
Alhaji Musa Abdullahi kenan na jam'iyyar APC, wanda hakan na zuwa ne a gabar da muka jiyo Farfesa Hafiz Abubakar baya da ya mika shahadarsa ta siyasa ga Sanata Malam Ibrahim Shekarau, sai ya saɓe da bayar da tallafi na koyon sana'ar hannu a nan jihar Kano. Har ma bayan bayar da wancan tallafi ne muka jiyo Muhammad Ahmad na godiya ga Farfesa Hafiz Abubakar bisa wancan hoɓɓasa da yi.
Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan gaisuwa ga mai girma Farfesa Hafiz Abubakar, kamar yadda ya ɗauka nauyin mu aka wajen taimaka mana da mu koyi sana'a domin mu tsaya mu dogara da kafafuwanmu. Na koyi ɗinkin maza a wannan santar, na koyi ɗinkin mata, na koyi jaka da takalmi, kuma a yanzu ba wanda aka bani ba zan iya ba. A santar mai girma Musa Ahmad Dan Ganyo, a wannan santa mai albarka muka koyi sana'a. Muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka mana wannan santa mai albarka domin 'yan baya waɗanda ba su koya ba, su ma masu zaman banza, su zo mu haɗu gaba ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare, domin mu dogara da kanmu, mu tsaya ga mu gujewa miyagun laifuffuka, domin mu ga mun dogara da kanmu wajen inganta rayuwarmu akan harkar sana'a hannu.
Na ji a farko kana yaba wani jagora, me abin a yaba masa tun da dan ma ya tallafa an koya muku wata sana'a?
Ya baka taimako aka koya maka, bai yi dan ka faɗa ba, amma kai da ka ji daɗi kana so ka fito ka faɗa cewar ka ji daɗin abin da aka yi maka domin ka gode masa. Kuma ina godiya ga shi a gare shi, sannan ina kira ga mai girma Barau Jibrin Maliya domin shi ma ya shigo wannan tafiyar tamu, a haɗa ƙara taimaka mana, a taimaka wa kuma 'yan bayan mu waɗanda su ma suka yanzu suka shigo suke so su amfana da wannan tagomashi mai albarka na wannan santa mai girma ta Musa Ahmad Dan.
Ganya. Eh, ai muna so ne mu dogara da kanmu, tunda mun iya, muna so a dan tallafa mana da wani abu idan zama da zai cewa mun je mun kafa jari akan mu domin mu dogara da kanmu, tunda ba wai iyawar kaɗai ba, in ka iya kuma ba ka yi, ai iyawar za ta biyar zai zama na kiyar tana dan dabur dabur haka. Amma in dai ka riga ka iya kuma ya zama na kana yi yau da gobe, ƙara ƙwarewa ne a gare ka shine.
Muhammad Ahmad kenan daga jam'iyyar APC. Da yake muna babin yabo ne, mu leka karamar hukumar Wudil da Garko, inda shi ma Honorable Abubakar Dan Bulo ya shigo wannan filin yana yaba dan majalisar Wudil da Garko bisa aikin titi da ya kawo wa wannan yanki nasu.
Magana ta gaskiya, mu kallo muke kamar dan haifaffen cikin garin Wudil, saboda a baya wanda isan yadda hanyar take ya zo iga wannan, wallahi abu in bai kuka ba ma dan daɗi sai ihu. Saboda magana ta gaskiya, mu babu abu da za mu ce da shi, mu ce Allah ya saka da alkhairi. Kuma mu a matsayin mu na al'ummar garin Ute, mun san duk abin da ɗan siyasa yake yi kai mana wannan hanyar, to muka sallame mu wallahi. Sai dai in sauran abubuwan da ba za a rasa ba, kamo daga ta ɓangaren matasa na aikin yi, tunda alhamdulillah kusan gaskiya muna da matasa sosai wanda suka yi karatu kuma su gama, da kan masu diploma, NCE, HND, digiri, har ma masu masters duk muna da su. Muhimmancin wannan hanyar da yi shine, a baya na farko muna idan zaka zo daga Utai ka zo bakin asibitin Wudil, akalla zaka iya ɗaukar minti 25 ko 30, amma yanzu ina tabbatar maka da wallahi zaka iya yin minti 7, 8, 10. Wallahi nisan ta kenan minti 10 ka sauka Ute. Kowace irin tafiya kake zaka sauka Ute da izinin Allah. Wannan shine gaskiya ya ɗaya daga cikin amfanu na wannan hanyar. Kuma a baya idan za mu to misali mutum ya yi wanka ya to ya kura ta tale shi, ya zuwa magana kura kwas za ka fito kwas kwas za ka koma gidanka. Kaga wannan abun alfahari ne mutuƙa mu a tattare da mu gaskiya. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ba abin da za mu ci da shi sai dai muna addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara maimaita mar kujerarsa, kuma Allah ya sa ya gama lafiya, domin kowa ya san injiniyan Walid dattijo ne na arziki kuma mutumin kirki ne wanda yake kula da al'umma. Daga ba abin da za mu ce da shi sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi.
Honorable Abubakar Ɗanbulo kenan daga ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Mu sake komawa batun rikicin shugabancin jam'iyyar APC da baya da aka gudanar da zaɓuka, jam'iyyar ta rabu gida biyu, da tsagin Honorable Ahmad Haruna Zago wanda Malam Ibrahim Shekarau ke jagoranta, da kuma tsagin Honorable Abdullahi Abbas wanda ke tafiya ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Domin tabbatar da wannan tsagi dai, a wannan lokaci ma dai Salmani Garba ya shigo da kalaman yabo tare da miƙa mubaya a saga Honorable Abdullahi Abbas.
Mu muna tare da Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, da Murtala Sule Garo da mai girma gwamna. Mu muna layin mai girma ciyaman. Duk abin da ciyaman yake so shi muke yi a karamar hukumar Kumbotso, saboda yanda yake duba al'umma da yanda yake kyautata ma talakawa a wannan karamar hukuma da aikace aikace. Don haka mu shine siyasan mu, duk abin da yake yi shi muke, tunda ya ce yana yin su dubu bisa dubu, mu ma muna yin su.
Mako a karamar hukumar Kumbotso, kamar menene gadara ku da wannan shugaba naku da har kuke tunanin duk inda ya ce ku yi za ku yi?
To, mai girma Hassan Garban Ƙauye Farawa shugaba ne wanda ya wuce tunanin mai tunani, shugaba ne wanda yake da kwakwalwar da da dama shugabanni ba su da ita. An hawansa ɗan lokaci kankani ya juya karamar hukumar Kumbotso ta koma tamkar wasu ƙananan hukumomi ma daga ma ba Najeriya ba, saboda ta ɓangaren empowerment an taimaki al'umma, ta ɓangaren aikin raya ƙasa gashi nan bula adadin. A matsayina na SA social media, wasu abubuwan aikin duk da nake bibiya, wasu abubuwan abin haka yana kullewa yake, saboda kullum cikin ayyuka muke, ba dare ba rana.
Yanzu me matsayin ku a cikin APC?
Mu matsayinmu muna tare da mai girma Hassan Garban Ƙauye Farawa. Duk wanda yake tare da shi a jam'iyyar APC muna tare da shi, kowane ne.
Salmanu Garba kenan daga jam'iyyar APC. Yanzu kuma bari shirin namu ya ratse ya leka karamar hukumar Kumbotso da muka jiyo Hassan Bello Gaida wanda ya shigo yana yaba shugaban karamar hukumar bisa ayyuka da yake yi a wannan yanki.
A bisa ayyukan da yake na raya ƙasa, na taimakon al'umma da empowerment, misali kamar gyaran masallatai. Masallacin garin Kumbotso na Juma'a ana nan ana gyare-gyaren sa ba dare ba rana. Kamar masallacin zuwa ciki na Juma'a an shimfiɗa masa kafet, an masa gyare-gyare, wannan sai tarihi. Kamar masallacin Mai Sahat ana nan ana aikin interlock na sama da miliyan 17, wannan tuni an riga ya bayar, ana nan ana ci gaba da ayyukan. To ba abin da zamu ce da wannan bawan Allah sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi. Ga empowerment da yake na taimakon 'yan jam'iyya, kowane 'yan jam'iyya yanzu ya san me yake a karamar hukumar Kumbotso. Ga tallafi da yake bayarwa na kuɗaɗe, ga allowance allowance ga 'yan bijilanti, ga mashina da yake rabawa ga ɓangaren security, ga motoci da ya rarraba a karamar hukumar Kumbotso. To wannan bawan Allah gaskiya ba abin da zamu ce masa a bisa namijin ƙoƙari da yake yi a karamar hukumar Kumbotso, sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi. Bayan haka wannan bawan Allah bai tsaya iya nan ba, idan aka yi rasuwa a karamar hukumar Kumbotso yakan ɗiban tawaga ya je yi gaisuwa, ya jajanta al'umma.
Yakan zuwa asibiti duban mara lafiya, ya kawo dukiyarsa ya bayar don a sai magani. Yakan zuwa ɗaure-ɗauren aure idan an sanar da shi. Bayan ba da bacin haka, wannan bawan Allah bai tsaya iya nan ba. Abin da mu ba mu sani a karamar hukumar Kumbotso a wajen shugabannin ba na baya da ba sa yi, amma wannan bawan Allah duk wannan abubuwan in dai an gaya masa, yakan ɗiban tawaga ya je saukar karatu, ya ɗauki kuɗaɗensa ya bayar. Saboda haka dole mu gode wa makusantansa masu bayi shawara irin su Kamalu Kansi, irin su Ado Rodi, irin su Yahaya Bala Chalawa, sakataren local government Dambu mai hawa da wannan bawan Allah sau uku yana yin sakatare a karamar hukumar Kumbotso saboda amanarsa da jajircewarsa. Sannan yana da ilimi, zai yi karatu, zai rubuta. Shi ma wannan bawan Allah sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi.
Hassan Bello Gaida kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.